Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Rabiu Kwankwaso ya bayyana abubuwa biyu da zai ba muhimmanci idan ya samu mulki. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci da wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarin. Rabiu Musa Kwankwaso, mai neman shugabancin Najeriya a inuwar NNPP, ya yi alƙawarin bunƙasa ilimi. Ɗan takarar shugaban ƙasar na 2023 ya ce gwamnatinsa za ta tallafa wa matasa idan ya yi nasara a zaɓe mai zuwa. Sanatan Kwankwaso ya ce babu ƙasar da za ta iya ci gaba a duniya sai idan ta ba harkar ilimi muhimmanci. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi alƙawarin gwamnatinsa za ta ba da muhimmanci kan sha'anin ilimi idan har ya yi nasara a zaɓen 2023. Daily Trust Nigeria ta rahoto Sanata Rabiu Musa Kwankwaso yana wannan bayani a lokacin da ya buɗe ofishinsa na yaƙin neman zaɓen jam'iyyar NNPP a Kano. Da yake wa magoya bayansa da na jam'iyyar NNPP jawabi a garin Kano, ɗan takarar ya ce idan ya kafa gwamnati, matasa za su koma makaranta. Jam'iyyar NNPP za ta ba mutane mamaki a zaɓen shugaban ƙasa na 2023, in ji Kwankwaso. Ɗan takarar shugaban ƙasar ya yi alƙawarin matasa za su yi alfahari da farin ciki idan NNPP ta yi nasara. Waɗanda ya kamata su je makarantun firamare za su tafi, sannan kuma masu ƙoƙari za su tafi jami'o'i da ke ƙasashen waje. Ɗan takarar ya ƙara da cewa babu ƙasar da za ta iya ci gaba ba tare da ta ba mutane ilimi mai kyau domin su ba da gudunmawarsu a wajen gina ƙasarsu ba. Rabiu Musa Kwankwaso, a lokacin da aka yi kusan watanni 8 ana yajin aiki, Punch ta rawaito tsohon gwamnan jihar Kano ya ce zai ware kuɗi domin bunƙasa ilimi. Kwankwaso, wanda ya tara jama'a a wajen taron buɗe ofishin jam'iyyar ta NNPP, ya ce hakan ya nuna mutane suna neman canji gwamnatinsa a Najeriya. A jawabinsa, ɗan siyasar ya yi kira ga magoya bayansa da mabiya jam'iyyar NNPP mai alamar kayan daɗi da su guji kalamai da za su jawo tashin hankali a tsakanin al'umma. Dr. Aliyu Isa Aliyu, wanda jagora ne a tafiyar Kwankwasiyya, ya ce zaɓen Rabiu Musa Kwankwaso a shekara ta 2023 zai sa mutane a ƙasar nan su samu ilimi mai nagarta. Masanin ya yi kira ga jama'a a shafinsa na Facebook su tanadi katin PVC domin su zaɓi Sanata Kwankwaso a babban zaɓe da Abba K. Yusuf Abba Gida Gida a Kano. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da mu a kowane lokaci, a huta lafiya.